Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci. A wannan bidiyo nawa ba wani abu nake buƙata ba face ra'ayoyinku da kuma shawarwarinku game da wani ɗan gajeren labari wanda nake son zan bayar yanzu. To, wannan labari dai ba wani labari bane ba, labari ne a kaina da wani abokina da kuma wata sabuwar budurwa da na yi. Wani abokina ne wanda muke tare da shi yau kusan shekara 7 zuwa 8 kenan muke tare da shi. Wannan abokin na dai ya kasance tare da shi muke tashi faɗi, taimaki juna da sauransu. Sai a 'yan kwanakin nan muna zaune a majalisa da yamma muna fira, sai ga wata 'yar budurwa, 'yar shawalwalar budurwa ta zo wucewa, inda wuf na ce, "Aboki, zo ka raka ni gun wannan baiwa Allah." Bai ƙasa a gwiwa ba, nan take ya miƙe domin ya ga cewar mun samu abin da muke buƙata. Nan take muka je gurinta, cikin ikon Allah ta karɓe mu hannu bibbiyu, muka gana kuma muka fahimci juna har muka yi karɓi lambobin juna. Daga nan muka zo muna waya da ita, ma'ana ina waya da ita. Kwana ɗaya, kwana biyu, sai ta gayyace ni gidansu. Ta gayyace ni gidansu, na je da ni da abokin nawa muka je, inda muka ƙara samun ganawa, muka ƙara fahimtar juna. Nan take soyayya ta ƙullu. Ana nan soyayya tana tafiya a hankali a hankali. Ta ƙara gayyata ta zuwa na biyu, inda na ƙara ɗiban abokina da ke duk wani abu wanda nake bana ɓoye masa, nakan kira shi mu je tare. Nan take ya ƙara ɗiban ƙafa, muka ɗibi ƙafa muka je. Bayan mun dawo daga gurinta sai take min waya. To fa ita ta gaji, ba zai yiwu a ce ko da yaushe in zan zo gurinta sai na zo mata da abokina ba. Ita abin da ma take so ya zama shine duk wani alaƙa da take tsakanin ni da wannan abokin nawa tana son in yanke shi. Wannan magana ta matuƙar ɗaure min kai, ta girgiza ni, inda gabaki ɗaya na rikice, na ringa tunane-tunane, wanda a irin ganin mutuncin da abokina yake mata, girmama ta ɗin da yake yi, bai kamata a ce wannan maganar ta je kunnensa ba. Hakan ya sa na daure, na danne zuciyata, na ƙi gaya masa saboda na san ba zai ji da daɗi ba. To, abin sai ya dame ni, ya dame ni, ya dame ni, ya dame ni. Na ce kai, ni wannan bawan Allah muna tare da shi yau kusan shekara 8 kenan. Ita kuma wannan baiwa Allah yau muka haɗu da ita, gaba ɗaya ba mu kai wata da haɗuwa da ita ba. Amma a ce ta shigo tsakanin ni da abokina, ta yi baba keke, ta ce lalle lalle sai na rabu da shi. Me mafita? Na dinga tunani, in yi tunani nan, in yi tunani nan. To shine na ce bari in kawo wannan maganar cikin social media. Na san akwai masana, akwai masana ba za su kirgu ba a social media wanda za su bani shawara ingantacciya game da wannan batu. Na san za su bani shawara, shi yasa na kawo wannan batu social media. Kuma insha Allahu zan samu shawara mai kyau. Kuma in dai har kun bani shawara mai kyau ne amfani da ita na ji daɗi, insha Allahu zan sake yin bidiyo na godiya game da shawarwarinku. Na gode, na gode, sai na ji daga gare ku. Ni ne naku Umar Faruk Kabir Abdullahi, wanda aka fi sani da Big Six, Big Six, ma'ana CEO na Big Six TV. Kada ku manta, za ku iya mana liking, ku sharing domin manyan-manyan masana su tofa albarkacin bakinsu a wannan batu. Sannan kuma za ku iya mana subscribing in a TikTok kake kallo, amma za ka iya mana following, kai sharing a nan ɗin ma, duka muna nan. Eh, Za mu dinga bibiyan comments ɗinku muna gani. Mun gode, mun gode, na gode, sai na ji daga gare ku. Na gode. Assalamu alaikum.